Cikin salo na janyo hankalin gwamnatin jihar Kano domin ta karkato zuwa gare su, malamin Izala ya ce su ne suka zaɓi gwamna, inda ya dinga nuna ɗalibansa da kuma waɗanda suke masa aiki a matsayin wasu 'yan Kwankwasiyya waɗanda suke yi wa Kwankwasiyya ɗin ƙoƙari. A cikin wani bayani da yake gabatarwa, ya bayyana cewa su ne suka yi wa Kwankwasiyya aiki kuma su ne suka yi mata kamfen ɗin da ta ci zaɓe a shekara ta 2023. Malam Adam Kano ya bayyana haka ne a wani karatu da yake turawa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf akan ƙadiyar da ta faru a jihar Kano ta karatun Malam Lawan Triumph, inda majalisar shura ta jihar Kano ta da nemi malamin da ya dakata da karatu har zuwa lokacin da za a yanke hukunci, inda malamin ya yi ƙememe ya ci gaba da karatunsa tare da gabatar da dukkan wani al'amari da yake gabatarwa a masallacin nasa.
Siya ne ɗan leƙo a ganka da hula Kwankwasiya ma yake zuwa darasi. Mai min bidiyo kyamara ma, wallahi azim, mai girma gwamna, ɗan Kwankwasiya ne. Dama da haguna duk ɗan Kwankwasiya ne. Mai girma gwamna, ko ka san cewa ina tura ma sako da girmamawa, na rantse da Ubangiji ba wanda ya isa yi masa ƙarya. A wannan mumbarin mai albarka muka dinga hudubobi muna cewa a baka gaskiyar mulkinka, kai ka cancanta ka zama gwamnan Kano. Yau kuma kawai sai a nuna maka wai mu minority ne a wata ƙaryar. Dalili na gaba shine duk.